Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 21. Ko ta kan Latifa bai bi ba balle ya san wace nahiyar take. Shi dai Allah Allah yake gari ya waye, da yake gobe alƙali ya sa musu ranar sauraron shari'ar tunda ba shi da ƙara da yawa a goben. Fatima, dariya suka yi gaba ɗayansu. "Anti, ki je dai, yana jiranki," Saliha ta faɗa tana sake ƙunshe dariyarta da ta ciyo ta. Dab da za ta fita Saliha ta ce, "A sha lab lafiya antinmu." Bata kula su ba ta yi ficewarta. Bata tarar da Na'ima a falon ba, haka nan bata ga motarta a parking space ba. Murmushi ta yi tana jinjina irin ƙaunar da take yi mata. "Insha Allahu sai na cika miki burinki," ta faɗa a sanyaye. Yana zaune yana danna wayarsa, sallamar ta ce ya sanya shi ajiye wayar a gefe. Kamar ƙaramin yaro, haka ya kwaɓa fuska ya ce, "Saboda family sun dawo aka manta da ni ko?" Cike da murmushi ta ƙarasa kusa da shi, ‘yar dariya ta yi kafin ta ce, "Wace ni, ni na isa na manta da hubbi na?" Dariya yayi kana ya ce, "Ke asuwa ɗan wake a hotel." Tuno baki ta yi kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Na gode da matsayin da ka bani." Murmushi yayi ya shiga aikin bada haƙuri na kuskuren da ya afka yana ƙoƙarin ƙunshe dariyarsa. Cikin salo na nuna tsantsar tsaftatacciyar soyayya suke hirarsu. Wacce rabin hirar ma akan yadda lamarin shirye-shiryen auren nasu zai kasance ne. Ammar Kwanan Ammar 2 a gidan da ya sauka, wato gidan Inna Rabi. Fita suke yi tare da su duk da cewa har yanzu bai samu wata sana'ar yi ba, saɓanin wankin takalman da yake yi, amma alhamdulillah yana samu sosai. Don wani sa'in kuɗinsa yake bawa Inna Rabi a yi girki, hakan ba ƙaramin jin daɗin zama suke yi ba, don suna mutunta junansu. Yau ma kamar kullum sun fita wajen sana'arsu, Ammar tsaye ne gefen wata mota yana neman dako. Hannunsa ɗauke da abin kayan wankin takalminsa. Cike da mamaki hannunsa ya kai kan wata lalita mai ɗauke da hoton wani mutum mai cikar kamala. Ɗauka ya koma wajen ‘yan uwansa. Nuna musu yayi, cikin mamaki suke bin hannun nasa da kallo. Haliru ne ya ce, "Wannan ai babbar lalita ce, ga dukkan alamu mai ita wani babba ne." Tijjani ya ce, "Ƙwarai kuwa, abin da za a yi ku zo mu je gida Inna ta gani." Haka kuwa za a yi, suka faɗa a tare. Nan suka tattara ya nasu ya nasu suka juya gida ba tare da lokacin tashin nasu yayi ba. Ko da suka isa Inna bata nan, duk da ba wani nisa ta yi ba, zama suka yi har sai da ta riske su. Nan suka shiga yi mata bayani kamar yadda Ammar ya yi musu. Karɓa ta yi, nan ta fidda kayan da ke jikin lalitar. Passport ne guda shida, sai ATM a ciki guda huɗu, sai kuma compliment na mai lalitar da yake da lambarsa a jiki, ai kuwa suka ɗauka. A wayar Tijjani aka hau kiran wayar mai lalitar. Kotu. Kotu ta yi tsit sosai, kai ka rantse babu kowa a cikinta, kamar ko da yaushe shari'a aka saurara akan wani da ya ci dukiyar marayu. Kowa al'ajabin mutumin yake yi, ashe ma ƙanin mahaifin yaran ne. Kuma tun uban na da rai baya musu komai, amma ya rasu yanzu kuma ya cinye musu haƙƙinsu. Bayan an gama ne aka gabatar da shari'ar su Abdallah. Nan magatakarda ya miƙe gabatar da abin da ake ƙara a kai, akan ana zargin Dadi da raba auren Abdallah da Fatima. Nan alƙali ya yi magana game da faɗin, "Malam Yusuf, ka ji abin da ake ƙararka a kai, ka amince?" Murmushi Dadi ya yi don tun da aka fito da shi abin yake ta bashi dariya. "I, na amince ranka shi daɗe." Nan aka shiga gabatar da shari'a yayin da lauyan da Abdallah ya ɗauka yake jefa ma Dadi tambaya akan ya je har gidansa ya ɗauko Fatima matar Abdallah, an yi haka ko a'a. Dadi ya gyara tsayuwarsa kana ya ce, "Ni ne mahaifinta kuma mahaifinsa, ni na bashi aurenta kuma ni na ce su taho wannan garin. Don a lokacin mahaifiyarsa ba ta son auren, su kuma suna son juna, mu ma muna son auren nasu." Ya ɗan tsagaita kana ya ɗora da faɗin, "Bayan tahowarsu na bibiye, sai dai wani zuwa da na yi na riski ba sa nan daga inda na san da zamansu. Tun lokacin muke neman su, sai dai neman duniya mun rasa su. Ana haka muka zo ni da mahaifinta, a nan muka zauna tsawon mako 2 amma babu labarinsu. A ƙarshe na yanke shawarar ya koma, ni na ci gaba da zama. Ina nan garin na ƙulla kasuwanci da wani kamfani, ashe ma nasa ne. Sai Allah ya haɗa ni da shi, daga nan na sa shi a gaba akan lalle ya fiddo min da ɗiyata. Lokacin abokinsa ya yi min jagora har na sadu da ita, a lokacin na ji mummunan labari wai ya sake ta. Har ta kawo mu yanzu da ake magana, to ka ji ranka shi daɗe." Dadi ya sauke numfashi tare da kallon inda Abdallah yake. Nan alƙali ya ɗan yi rubuce-rubucensa kafin ya ce, Wanda ya shigar da ƙara yana da abin cewa? Cikin hanzari Abdallah ya ce, "Yallaɓai, wallahi ban saki matata ba, ina son ta, na yarda duk abin da ya ce haka ne. Kuma na ji tsoron kada mahaifiyata ta raba mu, don kullum muka yi waya sai ta ce na rabu da Fatima ko ta tsine min. Wannan dalilin ne yasa na hana kanmu saduwa da iyalinmu har lokacin da ta sa aka fara mata bincike a kaina. Da ni kaina ban san ta yaya ta yi hakan ba, don Allah kar ku raba mu." Ya ƙarashe kamar zai yi kuka. Alƙali ya yi magana cikin salon shari'a sai ya ce, "Ko za mu iya ganin Malama Fatima?" Nan take ta miƙe tare da fitowa, nan ta yi rantsuwa za ta faɗi gaskiya abin da aka tambaye ta a kansa. Alƙali ya ce, "Shin za ki iya bayyana mana gaskiyar al'amarin?" Kamar yadda alƙali ya buƙata haka Fatima ta fara bayaninta tiryan tiryan duk abin da ya faru tsakaninsu har rayuwarta da su dakta sai da ta faɗa. Take jama'ar kotun aka fara kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nan alƙali ya nemi jin ta bakinta game da zamanta da shi tunda yana ikirarin ya mayar da ita tun a lokacin. Murmushin gefen baki ta yi, tabbas ta so ta ci gaba da rayuwa da Abdallah, amma ba za ta iya rabuwa da Hisham ɗinta ba yanzu. "A aron ka shi daɗe, ina da wanda nake so a yanzu, an kusa auren mu, ina roƙon kotu da ta saka ya sawwaƙe min domin ba zan iya ci gaba da zama da shi ba." Alƙali ya kada baki ya ce, "To ka ji Malam Abdallah, don haka babu kai babu Fatima, zaman ku ya ƙare. Maganar ya kuma in ka so ganinta za ka iya neman ta wajen ahalinka, don haka kotu na baka umarnin da ka saki Fatima." Babu yadda Hamma Abdallah ya iya, yana ji yana gani alƙali ya tursasa masa ya ƙara sakin Fatima saki ɗaya. Nan ya buga gudumarsa tare da yin wasu rubuce-rubuce ya miƙe, nan kowa ya miƙe har alƙali ya fita. Dadi kan murmushin nasara ya yi, lallai Abdallah ya cika butulu, don sai a yau da Fatima ke faɗin wani abun suka sani, ko ta kanshi ba su bi ba suka bar kotun. Abdallah kam ji yake zuciyarsa na masa zafi da suka, wani maƙwallatan baƙin ciki ne ya tsaya masa a maƙoshi. Ya zai da wannan ibtila'in da ya aika masa? Idan ma ya ce zai ɗaukaka ƙara ya san tabbas shi ne a ƙasa tunda duk sun haɗe masa kai, ya zai yi? Motarsa ya buɗe ya faɗa da gudu ya fige ta, ko ta kan lauyansa da ya ɗauka bai bi ba. Yana isa gidan ya haye sama don samun hutun da zai sa kansa ya normal don zafin da ya ɗauka. Murya da motsin da ya jiyo ne daga ɓangaren Latifa ya saka shi tsayawa. Duk da cewa yana cikin raɗaɗin abin da ke faruwa, nan ya tsinkayo murya na faɗin, "Kai dai bari, ai ni yanzu saura ƙiris in yashe shegen nan. Bai san ni ba ne har yanzu, sunana kawai yake ji, a zatonsa na aure shi ne don son da nake yi masa, saboda ka san shi jahili ne." Dariya aka kwashe da ita tare da faɗin, "Well done baby na, shi yasa kullum nake ƙara jinki a raina, to amma ta ya za mu san abin da muke so?" Dariya ita ma ta yi kana ta ce, "Na kwashe duk wasu ATM nasa da duk wasu takardunsa da kadarorinsa. Har ta wannan gidan jiran saka hannunsa kawai nake yi, kuma yau ɗin nan na yi maka alƙawari zai saka mana hannu. Wannan lemon da kake gani na ajiye shi don biyan buƙatar mu ne. Wannan shi zai sanya ya saka mana hannu." Jiya wata juwa na ɗibansa kafin su sake wata maganar, zuciyarsa ta ɗebe shi akan ya nuna musu shi ɗin ba jahili ba ne kamar yadda take faɗa. "Salisu, me ke damun ka Salisu?" Liman ya sake maimaita wa Salisu tambayar a karo na uku. "Ciwon kai," ya furta haka a hankali. Yana mai sauke idanuwansa ƙasa. "Ka rage sawa kanka damuwa, idan ba haka ba kuma za ka salwantar da takar sauran raguwar rayuwar," cewar liman. Sai ya ji kawai maganar liman ta tuno masa da maganar Abubakar da ya ce masa lalle dole ya yi wa zuciyarsa ban ruwan haƙuri domin tseratar da sauran rayuwarsa ko ya samu ya cika muradin zuciyarsa. Tuno da haka da ya yi sai ya miƙe sannu a hankali ya yi ɗan tattaki kafin ya furta. "Bari na je na kwanta malam." Daga haka ya wuce zuwa kan shimfiɗarsa ba tare da ya jira jin amsa daga bakin liman ba. Gudu yake yi sosai da iyakar ƙarfinsa wanda Allah ya hore masa. Fili ne fental babu komai cikinsa. Duk da irin gudun fanfalikin da ya kwasa, yana waigawa sai ga tamkar dawo da shi baya ake yi. Waigawar da zai sake yi sai ya arba da wata mace, wani mutum da bai ga fuskarsa ba ya riƙe ta yana janta da ruwan cikinta. Shi da yake gudu amma sai ya tsinci kansa da komawa baya don ganin wannan yarinyar da kuma neman taimaka mata. Amma abin mamaki da ya diran masa sai ya ga ba ƙaramar tazara ce tsakaninsa da yarinyar ba. Sai da ya share uban gudu sannan ya iya cin musu. Ya saka hannunsa da ƙarfi ya fusgo ta daga hannun mutumin. Sai dai bugun zuciyarsa ne ya sake ninkuwa domin tana ɗago da fuskarta ya yi arba da fuskar Lawisa. Fuskarta duk kwale-kwale an tsatstsaga mata ita, jini na ta kwarara. Ƙwayar idanunta kuwa wani tartsatsin wuta ne ke fitowa. Ya tsorata sosai wanda ya yi silar da ya sakar mata hannu yana mai ƙoƙarin yin baya.
Yana cikin halin haka ne kuma mutumin ya zo ya sake janta da ƙarfi. Salisu ya biyo ta yana son kamo ta, sai mutumin ya doke shi a saman kai. Nan ya faɗi ƙasa, yana gani tana ɗago masa hannu tana kiransa da ya cece ta, amma ya gaza yin komai. Gumi ya shiga keto masa ta kowace kafa ta silin gashinsa, nan da nan jikinsa ya ɗauki kyarma. "Salisu, Salisu!" Muryar Liman ta ratsa ma'adanar jinsa har ta yi nasarar ceto shi daga duniyar mafarkin da yake zuwa duniyarsa ta zahiri. A firgice ya farga firgit. "Lafiya? Me yake faruwa?" Liman ya shiga tambayarsa. Salisu ya kai hannunsa saman goshinsa ya sharce ruwan gumin da ya samu matsuguni a wajen. Kana ya kai dubansa ga Liman, sai dai har lokacin bai jin zai iya cewa komai. "Me ya faru?" Liman ya sake maimaita masa tambayar. Ya ci gaba da bin Liman da kallo, numfashinsa na hawa da sauka, da ƙyar ya iya furta, "Lawisa malam, ina Lawisa? Na ganta cikin bacci na tana neman ɗauki na." Ya ƙarasa muryarsa na rawa tamkar bugun mandiri. Liman ya sauke wata gajiyayyar ajiyar zuciya, yana mai gyara tsugunan da ya yi zuwa zama. Haɗi da fuskantar Salisu, kana ya ce, "Kamar yadda da fari na shaida maka, sun ƙwace mana komai, sun tarwatsa mana mutanen ƙauyen. Kwana 7 da suka wuce har da yau, da misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna na daren Laraba, muna zaune a majalisar mu ta dattawa. Kamar yadda koyaushe muke yi, wani ya iso gare mu hankalinsa a matuƙar tashe, ya shiga sanar mana da saƙon cewa wuta ta kama gonaki. Jin haka muka miƙe zumbur tsaye muna mai aikawa da junanmu kallo. Ba mu ba shi amsa ba ya wuce cikin ƙauyen yana ihu da sanar da mutane su fito, gobara ta kama gonaki. Al'amarin da haifar da fitowar ɗaruruwan mutanen ƙauyen. Nan da nan aka yi wajen gonaki, wasu na ɗauko ruwa daga cikin gidajensu, wasu kuma na ɗiban ƙasa ana yin cikin gonakin. Yawancin waɗanda suka bazama maza sun fi yawa, matan kuwa ƙalilan ne. Mu ma sai muka ɗauki ƙafa muka mara musu baya. Ko da muka je sai muka iske gonakin wasu duk sun cinye, wasu na kan cin wuta. Ana haka kuma mummunan labari ya sake zuwa kunnenmu, wai an firfito da matayenmu ana dukansu. An cinnawa gidan Baba Haladu wuta da wasu tsiraren gidajen kamar na mai gari da nawa da kuma wasu. Nan fa hankalinmu ya sake ƙololuwar tashi, sai kuma muka rasa da wanne za mu ji. Sai kawai muka yanke shawarar komawa cikin 'yan uwanmu, iyalanmu, 'ya'yanmu don ceton su. Amma sai dai me, muna zuwa muka iske wasu ƙartin Samudawa tsaye, wani daga cikinsu ya shaƙe wuyan Lawisa da wata murtukekkiyar igiya. Nan suka shiga faɗa mana cewa muddin muna son rayukan iyalanmu, to sai dai mu ɗauko musu takardun gonakinmu mu ba su. Idan kuma ba haka ba, to dukkan mu za su kashe mu kuma su gaje gonakin da gidajenmu. Sannan kuma sai sun fara keta haddin mata, sai su musu yankan rago. Jin haka yasa hankalinmu ya sake ƙaimi wajen tashi, muka shiga ruɗu, muka rasa ta ina za mu fara. Ni da babanka muka shiga ba su baki. Ka san an ce wanda ya yi nisa baya jin kira, domin duk magiya da roƙon da muke yi musu a banza. Wai an jefa agwagwa a ruwa. Ko ɗigon tausayi ba su da shi balle su tausaya mana. Jinkirin jin amsar mu ya ba su damar kwaɗawa Lawisa wani ƙarfe a ka, take ta silale ta faɗi. Ɗaya shiga janta a ƙasa, nan da nan babanka ya ce da su su ƙyale ta, za mu ba su duk abin da suke so. Maganarsa kuwa ta yi tasiri a kunnuwansu, don sun tsagaita, suka umarce mu mu shiga gidajen minti 2 mu fito da takardun mu kuma rattaba hannu a kai. Yadda suka ce haka muka yi, muka miƙa musu takardun, amma saboda zalunci irin nasu da rashin imani suka watsa wa babanka wani abu a fuska, suka kuma kwaɗa masa wata sharɓeɓiyar adda. Wanda ke riƙe da Lawisa kuma sai ya ci gaba da janta da nufin tafiya da ita. Ina shirin yin magana suka sakar mana hayaƙin barkonon tsohuwa, nan hayaƙin ya turnuƙe mu. Ni dai sai farkawa na yi na ga mutane an sussuma. Wannan al'amari da ya faru shi ya janyo mutuwar wasu mutanen, ciki ko har da mai gari, kasancewar dama yana fama da cutar sarƙewar numfashi. Da na dawo cikin hankalina sai Lawisa ta faɗo min, nan na tashi na bazama neman ta. Na shiga neman ta lungu da saƙo, da ƙarshe sai na ci karo na yi da gyalenta, inda na ga gyalen nata na ɗauka na soma bin hanyar. Amma sai dai me afkuwa ta afku, Lawisa sun kashe ta, sun haƙa rami sun sanya gawarta, sun ƙone ta ƙurmus. Bayan na gano inda Lawisa take, na dawo wajen babanka, sai dai tarar da shi da na yi baya motsi, amma kuma yana sauke numfashin azaba. Bayan tunanin na taimakawa wasu maza 'yan uwa su farfaɗo ya zo mini, sai na sami ruwa na shiga shashafa musu a fuska. Allah ya bani sa'a, waɗanda suka suma suka dinga farfaɗowa. Sai na sa su taimaka mini mu ɗauki babanka da gawar mai gari da ta sauran waɗanda suka rasa rayukansu. Muka yi wa waɗanda suka rasa jana'iza, babanka kuma yana gidana. Ina cikin wannan halin ne da yawan mutanen ƙauyen suka dinga hijira, har da matata da 'ya'yana biyu. Idan na tambaye su ko me yasa, sai su kada baki su amsa mini da ba za su zauna a kashe su tun kwanansu bai cika ba.
To ka ji abin da ya faru wanda ya sabauta rayuwarmu, ya tarwatsa ƙauyenmu, ya kuma sanya babanka cikin halin da yake ciki wanda bamu san me ke damunsa ba. Ƙauyen ya koma tamkar kango, mutane da yawa suka ƙaurace masa sai iya tsirari. Abdallah da ƙarfinsa ya tura ƙofar ɗakin, ji yake zuciyarsa na yi masa suya. Shi za a kawo ƙaton gardi cikin gida kuma a ce za a cutar da shi? Tura ƙofarsa ne ya sanya su juyawa tare da katse musu hanzarinsu. Duk da Latifa bata cika tsoron abu ba ko samuwarsa, amma yanayin da ta ga Abdallah a ciki sai da hantar cikinta ta kaɗa. Bai ce uffam ba, sai ma ƙarasawa dai gabansu, ƙafarsa ya ɗora gefen gadon da suke kai. Ko kusa bai damu da yanayin da suke ciki ba, fuskarsa a ɗaure ya soma magana. Ban san me na aikata miki haka da zafi ba, amma ki sani duk wani abu nawa da kika sani mallaki na ne, na baki nan da second 3 ki kawo min sunan. Abu na gaba, ki je na sawwaƙe miki har igiya 3. Sannan nan da minti 1 bana buƙatar sake ganin ƙazamar fuskar ki a nan. Kai kuma, ya juya yana mai fuskantar Bashir kana ya ce, kai kuma ka je, amma ka tuna aure za ka yi, kana da mata, za ka haifi ‘ya, ka kimanta idan kai ne aka yi wa haka yaya za ka ji? Zafin raɗaɗin hakan a ranka. Juyawa ya kan Latifa tana zaune, ganin bata da niyyar miƙewa ya kuma daka mata tsawa. Cikin abin da bai fi minti 1 ba ta haɗo masa komai da ta san nasa ta ajiye masa a gabansa. Ko kayanta bai bari ta ɗauka ba. Ya iza ƙeyarta zuwa waje. Daman Bash tuni ya cika wandonsa da iska don ya ga Abdallah ba sauƙi. Kar nan gaba ya yi masa abin da zai nakasta shi. Babu duka babu zaki haka ya iza ta har waje. Kulle ɗakin nata yayi ya wucewarsa ɗakinsa. Abu 10 da 20 sun taru sun yi masa zafi. Ya ilahi, ita ce kalmar da ya furta a fili. Su Fatima kam ko da suka koma gida, mayar da Jansan suka shiga yi, nan Daɗi ya ta bawa Fatima haƙuri irin yadda Abdallah ya zalunce ta. Har sai da ta sanya kuka akan dan me zai dinga bata haƙuri, sannan kowa ya shiru da maganar. Ammar, kiran wayar da ta jima da shiga bai sa an ɗaga ba har sai da suka sake kira aka ɗaga. Cikin girmamawa ya shiga gaida mutumin tare da yi masa bayanin abin da ya sa ya yi kiran nasa. Sosai ya ji daɗi ƙwarai da gaske, bai taɓa tsammanin abin da ya rasa ɗin zai dawo gare shi ba. A jikin lalitar akwai adres ɗina, ka kashe ko nawa ne don Allah ka kawo min, in kuma ba dama ni ga nan yanzu zan taho. Abin da ya iya cewa kenan kawai saboda tsabar farin ciki ba tare da ya jira amsar Ammar ba ya katse kiran. Kallon innar tasu Ammar ya yi don jin me za ta ce. Numfasawa ta yi kana ta ce, bar shi ya zo ɗin, amma ina ga ka tura masa kwatancen unguwar tamu. Dan na ga farin ciki ya hana shi tambaya. Dariya suka yi dukkansu don gaskiya ta faɗa. Nan Ammar ya shiga rubuta masa kwatancen tare da tura masa, suka zauna zaman jiransa. Abdallah kuwa juyi kawai yake kan gadonsa, zuciyarsa cike da malolan tarin baƙin ciki da damuwa. Tabbas ya afka babban kuskure wanda har abada ba zai taɓa iya gyarawa ba. Ya ƙalubanci Fatimansa akan yawo gidan kwartaye, sai ga shi kwartan aka kawo masa har cikin gidan. Abin da bai taɓa hangowa ba ko da a mafarki. Yanzu yaya zai yi, ta ina zai fara gyara kuskurensa don ya san haƙƙin Fatima ne ke bibiyarsa? Wannan ita ce tambayar da ya kasa bawa kansa amsa. Bai san sanda bacci ya awon gaba da shi ba, duk da kuwa yana cikin damuwa. Fatima, shirye-shiryen biki ya kankama don yanzu bai fi kwana 4 a fara shagali ba. Iya gyara amarya ta sha shi, ciki kuwa har da Na'ima, kai ka rantse ita ma amaryar ce. Dadi ne ya kalli Saliha tare da sakin wani murmushi kan ya ce, me yasa kike so a aika masa da katin bikin Saliha? Murmushi ta yi kana ta ce, saboda ya kuma jin zafin abin da ya aikata kuma ya san Anti Fatima tana da masoya babu adadi. Dariya dukkansu suka yi, Girani ta ce ja'ira kawai, to ba za a kai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta da yin subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokanan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.